الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini daren Talata. Yau muna 16 ne ko? 16 ga watan Dhulqa'da, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da huɗu ne ko huɗu ne daidai ne ko? Na'am, 4 ga watan 5 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya, Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhul Arba'in Nawawiyya, wato sharhin hadisai 40 da ɗoriya na Imamun Nawawi, wanda wannan shine darasinmu na 28. Darasi na 28 za mu tashi a farkon hadisi na 29, alhadithu tasi' wal 20. Ni bugun hannu na shafi na 79 ne, ban san naku ko nawa ba ne, akwai bambanci. Alhadithu tasi' wal 20, hadisi na 29. Kun gani? Na'am. Muna tare? To mu je. Na'am. Page nawa ne naka? Page nawa? 87. Ni nawa 79. Hadisi na 29, alhadithu tasi wal 20. Ala Bakar ya gani? Masha Allah. To malaci an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تدفع الخطيئة كما يدفع الماء النار، والصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، حتى بلغ يعلمون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثقلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisi na 29, mala ya ce an karɓo daga Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, malamin wannan al'ummas. Qala Mu'adh bin Jabal ya ce, qultu, na ce, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaina, ni Mu'adh ɗan Jabal na ce da shi, ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni bi amalin, ka bani labarin wani aiki, ka faɗa min wani aiki, yudkhilani aljanna, wanda idan na riƙe shi ina ta aikatawa zai shigar da ni aljanna, wa yuba'idani anin nari, kuma ya nisanta ni ga barin wuta. Kaga abin neman duk wani musulmi kenan. Haka Qur'ani ma ya faɗa: hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ko?
To shine Mu'adh bin Jabal yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka faɗa min wani aiki wanda matukan na riƙe shi ina yi har Allah ya ɗauki rayuwana a kansa, to Allah zai shigar da ni aljanna kuma zai nisanta ni da shiga wuta. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, laqad sa'alta an azim, tabbas ka yi tambaya akan wani abu babba mai girma ga duk wanda ya san ciwon kanshi. Na ce ga duk wanda ya san ciwon kanshi saboda mu yanzu in ka ga mutum zaka tambaye shi, galibi kuɗi ake tambaya. Eh, Malam Bakar, ba ka yi dariya ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Amma shi mumini fa aljanna yake fara nema, saboda duk wanda Allah ya bashi aljanna ba zai walakanta ba ko a duniya. Eh, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tambaya dangane da abu mai girman gaske fa, saboda aljannan nan muna aiki tukuru don mu shige ta, kuma nan ne ƙarshen duk inda mumini ke so ya samu kanshi. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi rahama ne ga talikai, sai ya faɗi wata magana mai daɗi, ya ce wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala alaihi. Allahu akbar. Amma fa duk da girman shi, abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe mishi. Kaga ashe musulunci zaɓin Allah ne, shari'a ma zaɓin Allah ne. Shi yasa idan Allah ya baka musulunci ya baka shari'a, sai ka ƙanƙame, kar ka saki, ka riƙe tamau har sai an kai. To sai ga amsan sanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara jero masa, kuma sai mu kiyaye ni da ku saboda mu tsira ko. Na farko ce ta'budullaha, ka bauta ma Allah. Menene bauta? Malamai sun ce ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Bauta suna ne na duk wani abu da Allah yake so kuma ya yarda da wannan abun. Shin furuci ne na baki, ko ƙuduri ne na zuci, ko aiki ne na gabbai? In dai abu ne da Allah ya ce ya yarda da shi, kamar sallah da sauransu, to wannan abun bauta ne. To ka bauta ma Allah, la tushrik bihi shay'a, kuma kar ka haɗa shi da kowa a cikin kowace irin bauta. Ba haɗa Allah da wani, duk wanda ya haɗa Allah da wani to ayyukansa sun lalace. Mun ji abu na farko. Na biyu ya ce wa tuqimus salata, sannan ka tsai da sallah. Ina ma'anan ka tsai da sallah? Na farko ka yi ta akan lokaci, don Allah ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ka yi sallah kan lokaci, ka tsare lokutan. Hafizu ala salawati was salatul wusta, haka Allah ta'ala ya ce. To har yanzu tsai da sallah bai cika ba ko da an yi kan lokaci, sai an yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, saboda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To wa tuqimus sala, ka tsai da sallah. Wa tu'ti zaka, in Allah ya baka dukiya ta shekara kuma ta kai nisabi, to ka ba da zakka, ka ba da ta yadda Allah yake so ga waɗanda Allah ya yadda a basu. Wata sumu Ramadan, sannan ka azumci watan Ramadan, ka yi azumin don Allah kuma ka yi bisa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata hujjul bait, in Allah ya baka dama da iko ka ziyarci ɗakin Allah, don a wani wuri ya ce man istata ilaihi sabila. Mun karanta hadisi na biyu, duk mun faɗaɗa waɗannan bayanan a darasi na biyu na wannan littafin, lokacin ko gina wannan masallacin ba a yi wa. Malam Bakar, sai dai ka ji audio. Sun maƙala, kun ga waɗannan duk alaƙa ce ta tsakanin bawa da Ubangijin san kun lura. Ka bauta ma Allah, kakkai shirka, tauhidi ne. Sallah Allah ke masalla. Zakka, zakka mutane ma sun amfana ko a cikinta. Sannan azumi na Allah ne, hajji ma na Allah ne. Sun maƙala, daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ala adulluka ala abwabil khair ya Mu'az, tunda naga kai kana da yawan tambayan alkhairi, kana so ka sani, tunda har ka tambaye ni in baka labarin aikin da zai shigar da kai aljanna, to shin bana nuna sheka kofofin alkhairi ba, abubuwan da in ka riƙe su ka je ma Allah da su kai maji daɗi ne, za ka huta?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga bai jira shi ya ce na'am ba, saboda ya san shi ya tambaya a baya, ya san zai so, ya san sahabbai da san alkhairi, sai ce to ga su, as-sawmu junna, kaga azumi garkuwa ne, garkuwa daga saban Allah, garkuwa daga shiga wuta. Saboda in kana azumi imanin ka bai zama daidai da ranar da baka azumi. Idan yau Litini Allah ya sa kai azumin nafila, kai da kanka ka san yadda kake jin zaƙin imani ba ɗaya yake da jiya ba da baka azumi. To wannan zaƙin imanin garkuwa ne da zai hana ka saɓan Allah, ba ma za ka yi sha'awan abin da Allah baya so ba. To garkuwan duniya kenan. Sannan na biyu kuma zai hana ka shiga wutar alkiyama. Saboda ran alkiyama a aljanna akwai kofan da masu azumi kaɗai ke shiga ta kofan, sunanta Babin Rayyan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su rinka kira a bakin kofan aljannan suna cewa aina sa'imun, ina masu azumi, ina su Malam Abubakar mutanen dan bushiya, a matso, yau ga ranar farin ciki, ku zo ku shiga. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan masu azumi suka gama shiga, Allah ka sa muna ciki, kawai sai a rufe ta, daga nan ba za a ƙara buɗe ta ba har abada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi garkuwa ne. Wasadaqatu, kun ga yin sadaka, ka ɗauki abu ranka na so ka ba wani, ba dan ranka baya so ba, a'a, sai dan kana son Allah da manzansa. To wannan sadakar da zaka cire ka ba ɗan uwanka, tutfi'ul khati'a, tana dishe saban kurakurai, bi ma'ana tana kashe zunubai. Kama yutfi'ul ma'un nara, kaman yanda ruwa ke kashe wuta idan an zuba. Ku kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya bayani malam. Da jin hadisin nan kasan Allah ne ya sanar da shi. An kwatanta sadaka da ruwa saboda alkhairinta, saboda shi ruwa raya abu yake yi. Waje alna min alma'i kullu shay'in hayyin. Ba ga shi an yi ruwa sosai ba, to Allah kai mu gobe ka ga yanayin garin masu ya baka daban, da iskan da kike ke shaƙa, da yanayin jikinka, da tsirran da zaka ga sun fara mara balale, gari na ɗaukan seti. To ruwa alkhairi ne, arziki ne. An gane ko? Wa nazzalna minas sama'i ma'an, Allah ce tahura. To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta zunubi da wuta, ya ce kamar yadda ruwa ke kashe wuta, sadaka tana kashe zunubai kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Kenan sadakan shine ruwan, zunuban su ne wutan. To wannan na nuna maka ashe yawan zunubi yana kai mutum gidan wuta. Yana nuna maka kakka kuskura ka rinka aikata zunubai da gangan kana saba ma Allah. To shine abu na biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wa salatin rajuli fi jawfil laili, da kuma sallan da mutum zai rinka yi a cikin dare. A cikin dare shine thuluthul lailil akhir. Idan an raba dare gida uku, kashi ɗaya na ukun ƙarshen nan shine kaman ƙarfe 2 da ɗan wani abu har zuwa alfijir ya fito. Daga wannan lokacin in Allah ya sa ka miƙe, to lallai ka tashi kana cikin alkhairi dumu-dumu. Alkhairin Allah ba ta ɗan adam ba. Thumma tala, daga nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Mu'adh bin Jabal wannan aya da ke cikin suratul Sajada, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i. Daga cikin siffofin muminai nagari a nan gidan duniya wanda za su dace da rahman Allah a ran alkiyama, za ka gane su ne ta hanyar tatajafa junubuhum anil madaji'i. Kubbansu, kuiɓi shine nan gefen kafaɗa, kun gane? Nan wurin elbow ne, shine nan ƙashin ko in kai sama wannan joint ɗin, gaban da ke haɗe da kafaɗa shine kuiɓi. Ka san an kwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa yake kwanciya. In za mu sa mutum a kabari ma a kansa muke kwantar da shi. To kwanciyar sunna dama ta haka ake yi, ta tsagin dama. To su muminai Allah ta'ala ce ta tajafa junubuhum anil madaji'i, idan dare ya tsala sai kuɓinsu ya nisanci shimfiɗinsu, sun tashi me suke yi? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bauta ma ubangijinsu khawfan, suna tsoron karye musu azaba, wa tama'a, kuma suna kwaɗayin ya ba su aljanna. Allahu akbar. Kaga balance na musulunci. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, da rana kuwa in sun tashi daga abin da muka azurta su ciyarwa suke yi. Ka sa a nan waje ku dan sa mai caji, na ga yana nema.
Wa mimma razaqnakum yunfiqun. Allah ta'ala ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ina ma da rai ta san abin da aka ɓoye mata na sanyin ido na sakamakon sallan daranta da ciyar da dukiyanta fi sabilillah. Jaza'an bima kanu ya'malun, shine ma'anan da ya ce hatta balaga ya'malun. Wannan sakamakon na sanyin ido na ran alkiyama Allah zai ba su ne sakamakon abin da suke aikatawa a duniya. Kun ga sallan dare su kaɗai take amfana. Kun gane ko? Sallan dare za ta ƙara maka alaƙa mai kyau da Ubangijinka. Sai Allah ya gauraya da ciyarwa daga abin da aka azurta su. Wato yanzu kuma ana so mumini in kai abin da ya amfane ka, to ka kuma yi abin da zai amfani ‘yan uwanka bayan Allah. Shine Allah ya haɗa biyu. Ina fata kun gane. To sun maƙala, daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asalin wato Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, ala ukhbiruka bi ra'sil amri, shin wai bana gaya maka menene kololuwan kan al'amarin addinin nan ba? Wa amudihi, kuma ginshiƙinsa, turakun da addinin yake riƙe da addinin, wa zarwata sanamihi, da ƙololuwan ƙurewan abin da in ka kai ka ƙura addini gaba ɗaya ka kai inda ake so. Qultu bala ya Rasulallah. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine malamin malamai. Kaga yadda yake fisgo tunaninmu, ba ma na Mu'az ba, shi da ya fi mu imani. Mu kanmu nan yan cakulkuli masu raunin imani, ji yanda maganan ke kamo kwakwalenmu. Mu'az bin Jabal ya ce ƙwarai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa mani saboda in kai makura. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka manzo Allah da alkhairi, sai ya ce da shi ra'asul amril islam, ƙololuwan duk wani al'amari da Allah zai baka ka cinye ka zama first class mutum shine a yi ka musulmi. Wai kun fahimta? Ƙololuwan abin da za a baka a gama maka gata shine a baka musulunci. Malam, annabawa fa da 'ya'yansu suke gargaɗi, ƙur'ani ke faɗi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk runtsi, duk wahala, duk daɗi, duk gwagwagwa, kakku yadda ku mutu face kuna cikin musulunci. In ko annabi zai faɗa ma ɗan shi wannan, ya gama sanin me alkhairin da ke musuluncin nan. Sannan sai wa amuduhu sala, ginshiƙin wannan addini shine sallah. Duk wanda bai da sallah bai da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙawarin da ke tsakaninmu da kafirai da ke bambanta mu ita ce sallah. Duk wanda ya barta ya bar addini. Tun da ka ga mutum ana haihuwan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun a shekara 7 akwai mai sallah. In ya shekara 10 bai yi, a zane shi. Sannan duk wanda ya mutu me ake masa? Sallah. Akwai musulmin da ke fatan ya mutu ba za a yi mai sallah ba? Babu, inda yana da hankali. Haka ne, kowa na fata ya mai sallah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutane 40 da ba su shirka da Allah suka tsaya akan gawansa suka yi masa sallah, to za a ba su ceton shi ran alkiyama, zai wuce. To sai wadar wata sanamihi, ƙololuwan ƙurewan tozan wannan addini shine aljihad, yin jihadi fi sabilillahi. Allah ka taimake mu. Sun maƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce ma Mu'adh bin Jabal, ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi, to bana gaya maka madogaran dukkan waɗannan gwaɓaɓan ayyukan lada da na faɗa maka ba, in gaya ma abin da duk sun tattara a kansa? Qultu bala ya Rasulallah, ya ce amsawanka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske ina so na sani. Fa akhadha bi lisanihi, to ku ji, sai ya kama harshensa. A wata riwaya aka ce kama, wasu malaman suka ce harshen Mu'az din ya kama, wasu malaman suka ce a'a, shine ya fito da harshen shi mai albarka sallallahu alaihi wasallam ya haka. Kun gane? Fa akhadha bi lisani, ya kama harshen shi da ya saki, wa qala, sai ce da shi kuffa alaika hadha, ka riƙe wannan, ka kiyaye wannan, wannan linzami ne da in ba a kiyaye shi ba jahannama yake kai mutum. Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ji abin da zai faɗa a gaba. Kun ga harshen nan, in kun taɓa shi ko kashi babu a ciki, tsoka ne ma mai taushi, amma fitinan da ke cikinsa yana da yawa. Wasu ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su, ku karanta Suratul Tauba za ku ji.
Aikensu ya yi, suka je hanya suka rinka zagin sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna sukan su Sayyidina Abubakar, suna sukan halittan da Allah ya musu na sharri kuma ba da gaskiya ba. Suna zuwa, kafin su zo Allah ya turo mala'ika ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka kawo ƙaransu, wani daga cikinsu mumini ya ce, sai na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da kuka faɗi. Yi maza maza ya je gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da da wane da wane da wane da wane suka faɗa a hanya. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce, in sun zo ka tambaye su, gaskiya ya gaya maka. Kuma in ka tambaye su, ga dai su nan ba su zo ba ko, to amma in ka tambaye su, la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ga amsan da za su baka. Kaga tun kan su zo an faɗi amsan da za su faɗa dan ya tabbatar sun faɗa din. Za su ce tattaunawa muke yi, wasa muke yi, wallahi ba da gaske muke ba. To menene abin da ya sa na kawo muku kissan? Lokacin da suka zo suka iso, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin da ya rawaito hadithin ya ce, ina ganin ɗayansu zai zo gefen wuyar raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, taguwansa, yana cewa, manzan Allah, wallahi ba da gaske ba ne, wasa muke yi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya kan dokin raƙumansa ya ce, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce in gaya muku, kar ku ba da wani uzuri, hakika kun kafirta alhalin da kuna masu imani, harshen ku ya girbo muku abin da ya kafirta ku. Har Allah ta ce, inna afu an ta'ifa, in na yafe ma wasu daga cikinku, wasu mutanen a cikinku, nu'adhib ta'ifa, sai ne ma wasu mutane daga cikinku azaba. To kun ga harshe ko? Sannan harshen nan da shi ake ciniki ko a samu kuɗi, da shi ake sulhu a je aljanna, da shi ake ambatan Allah. Malam Abubakar ma da shi ka kira mana sallah, haka ne? Shekaran ka 36 kenan yanzu kana kiran sallah. Lallai ka mori harshen nan, Allah ya sa ya kai ka aljanna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhadha bi lisani, ya kama harshen sa, qala, ya ce ma Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, kuffa alayka hadha, ka kiyaye harshen nan, kai masa linzami, kakka bari ya kai ka ya baro. Qultu, sai ni Mu'adh bin Jabal na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nabi Allah, Allahu akbar, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, yanzu abin da muke magana da shi ma za a kama mu da shi? Za a kama mu da abin da muke magana da shi? Ai muna magana da yawa, yanzu magana ita ma kanta sai an bibiye mu an mana hisabi a kanta. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, thakilatka ummuk, mahaifiyarka ta yi wabinka. Abin da suke nufi da wannan shine ina ma da ba kai cau da ma ba kai wannan magana ba, shine abin da Balarabe ke nufi. Wahal da kake cewa shin harshe ma da kuke magana za a kama ku da shi, wahal, shin kana tsammani ya kubbun nasa finnari, akwai abin da ke kifa mutane ya kifa su a cikin gidan wuta ne? Ala wujuhihim, a kifa su akan fuskansu, au ala manakhirihim, wata ruwayan ta ce akan karan hancinsu. An gaya maka akwai abin da ke kifa mutane a fuskansu ko akan karan hancinsu ne a gidan wuta? Illa hasa'idu alsinatihim, kamar abin da harshen su ke girbo musu. Ai bi ma'ana duk wanda ka gan shi ran alkiyama an kifa fuskan shi akan gidan wuta, ko ana jan shi akan hancin shi a cikin wutan jahannama, an riko kafafuwan shi, fuskan shi na ƙasa, ana ƙurzan shi akan wuta, to kar ka tambaya, harshe ya ja mishi ya faɗa shi wannan yanayin. Imam Tirmidhi ya ruwaito kuma ya ce hadisi ne hasan, hasanun sahih, hadisi ne ingantacce. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikin hadisin wanda suke da buƙatar mu fahimce su. Tambayan da Mu'adh bin Jabal ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, akhbirni, ka bani labari, shine an bi'ni, an bi'ni, faɗa mun babban magana. Babban magana shine annaba'u amma yatasaalun anil me anin naba'il azim, magana mai girma. Azimun da ya ce kayi tambaya dangane da abin da yake azimun ko laqad sa'alta an azim, kuntuna kayi tambaya kan abin da yake da girma. Ma'anan azim, girma a nan shine shaqun ala nufusi, kayi tambaya akan wani abin da yake da wahala akan rayukan mutane, ma'ana ran mutane baya so, abin da ke ba mutane wahala. To da ya zo ya ce da shi a gaba ya ce asiyamu junna ko Azumi garkuwa ne. Menene ma'anan garkuwa? Wiqaya, kariya. In dai kana azumi zai kare ka, kamar yadda muka yi bayani a baya, kuma zai karo a gaba. Sannan sai ce as-sadaqa, ko ita sadaka, tutfi'ul khati'a, tana kashe, tana bishe, tana dishe kurakurai da zunubai. Maganan tutfi'u, almuradu, abinda ake nufi, tazilul athar, tana gusar da tasirin zunubi. In dai kana sadaka, to za a je lahira a ce a ɗauko zunubin shi, Allah ya ce ai yayi sadaka, yayi sadaka, an yafe, ko an auna zunubin sadakan za ta rinjaya. To sannan sai ce wa salatul rajul fi jawfil layl, kun tuna ko? Da sallan da mutum zai a cikin dare. Jawf shine ce muntasif, lokacin da dare ya raba, lokacin da dare ya raba shine muka ce kamar da ƙarfe 2n dare har zuwa alfijir ya fito. Duk sanda ka dace nan ka samu mafi tsadan lokacin, tare da cewa in ka yi ma kafin wannan lokacin shi ma ya yi, amma wannan shine mafi daraja. To sai ayan da Allah ta'ala ce ta tajafa junubuhum. Menene ma'anan ta tajafa? Shine tabta'idu, kwiɓinsu, gefen kafaɗinsu, tabta'idu tana nisanta, anil madaji'i. Menene al madaji'? Ya ce al madaji'i mawadu'un nam, wurin bacci, shine shimfiɗa. Saboda mu ai a asali wurin zaman mu kujera ce, ko an ce wani ai ina ki, ai yana shimfiɗa, sai a ce to bacci zai yi kenan. Amma yana zaune a kujera baka tsammanin bacci yake yi, kila wani abu yake. To sai da ya ce da shi ƙololuwan addinin nan, zirwatus sanam, ƙololuwa, almuradu abin da ake nufi shine a'la shay, can saman abu, ƙololuwansa. Yanzu littafin nan in nan da yanda yake, in na taɓa nan, ina na taɓa? Ƙasan shi ko tsakiya ko sama? Ƙasa. In na taɓa nan ina? Misali nan tsakiya. In na taɓa nan fa? Can ƙarshen shi, ba wani sama da nan, in dai maganar littafin nan ake yi. To zirwatus shay shine ƙulu a'la shay, ƙololuwan abu wanda daga nan sai dai ayo ƙasa. An fahimta? To in aka ce jihadi, to an gama ƙura komai. Sai kuma da ya ce ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi, bana gaya maka madogaran dukkan waɗannan abu duka ba. Ma'anan malaki shine imadu shay, fila na abu, abin da wani abu ke dogara a kansa. Yanzu wannan rufin masallacin ba ya dogara ne akan turakun ginin nan ba? Da za a kawar da su, ai rufin ma ba zai tsaya ba. To shine imad, shine abin da ya tokare wani abu ya riƙe shi. To sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaro harshen shi ya nuna ma Mu'az radiyallahu anhu, ya ce kuffa alaika hadha, ko kuffa, ka kame. Ina ma'anan ka kame? Kai ta riƙewa kamar yadda na riƙe? A'a, ihfaz, ka kiyaye, ka kiyaye harshenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Imam Muslim, riwayan Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya faɗi hadisin mutumin da ran alkiyama za a rinka kwashe ladan shi ana ba wasu mutane suna tafiya aljanna, shi kuma a ƙarshe a jefa shi wuta. Daga cikin abin da yake janyo ma mutum ya samu wannan matsalan a lahira shine zagin mutane. Faqad daraba hadha wa shatama hadha, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Zagin mutane, yi musu sharri, yi musu kage, abin da ba su yi ba a ce sun yi, ko sun yin ma ina ruwanka, kai musu wa'azi mana ko ka ƙyale ka fita harkansu. To dai ce wa inna la mu'akhadhun, yanzu za a kama mu. Ma'anan za a kama mu shine wa inna la muhasabun, yanzu a yi harshe ma sai an yi hisabi. Yanzu harshen mu ma abin da yake faɗa sai mana hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce thaqilatka, ta wabinka shine faqadatka, an rasa ka. Ai wabi shine a haifi ɗaya zo ba rai, ko haka ce mace ta yi wabi shine ta haifi yaro ya zo amma babu rai a tare da shi. To shine wannan, kamar yadda na gaya muku, sahabban Larabawa suna amfani da kalman thaqilatka ummuk, mahaifiyarka ta yi wabinka, ma'ana ina ma da ba haka ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hal yakubbun nas, akwai abin da ke kifa mutane. Ma'anan kifawa shine yutrahu, akwai abin da ke sa a jefa mutane, kamar yadda ake jefa kosai, a jefa mutum akan fuskansa ko akan hancinsa. Kun ga sabanin wancan jan da kila muka faɗa ɗazu a baya kenan. Akwai abin da ke sa kaga ana jefa mutane a wuta ta kan hancinsu, ta kan fuskansu a gidan wuta ne, kamar abin da harshen su ke ja musu. To waɗannan su ne kalmomin da suka zo a hadithin wanda malam ya ga dacewan ya faɗa mana ma'anoninsu don mu kiyaye su. Sharhul hadith a ina ne? Ok, akwai ɗaya.
Hasaidul alsina, abin da harasa, harasa su ne jam'in harshe, harshe guda ɗaya, harshe da yawa shine harasa ko? To abin da harshe ke girbowa da ake nufi a hadisin al-mufrad alsina, al-mufrad al-hasida, hasa'id farautowa da yawa, al-mufrad guda ɗayansa, plural ɗinsa shine hasida, farauta guda ɗaya. Almuradu, abin da ake nufi da abin da harasa ke girbowa shine ma yuqalu fi haqqil ghair, abin da mutum ke faɗi akan haƙƙin wani ɗan uwansa musulmi. Wani ya zauna ta zagin wani, ya ce ya faɗa kwata, ai ɗan iska ne, ai ɓarawo ne. To tare kuke satan ne kan? In dai ba ku yi tare ba, ya aka yi ka sani tunda kai ba alƙali ba ne? An fahimci magana? Ai ɗan iska ne, to ko dai tare kuke taɓawa? An gane? In ka gamsu abin da kake faɗi alkhairi ne, ka je kai masa wa'azi mana. Ko kuwa? Ai akwai haƙƙin musulmi akan nan uwansa musulmi, wa'azi na ciki. Ka je kai mishi wa'azi, ba kai ta zagin mutane ba, bai da wani amfani. In ban da ma ƙarshe kila ka zage su akan abin da ba gaskiya ba, a kwashi ladanka kuma a ba su ran alkiyama. To wannan malam ya ce tashbihan bi hasa'idiz zar'i, an kwatanta wannan wanda ke magana akan haƙƙin wasu da an kwatanta shi da girbi da ake na shuka, ma'ana abin da harasa suke girbowa, sakamakon da ake samu. To sai sharhul hadith, fashin bakin abin da hadisin ya kunsa. Malai ce talabar sahabiyul jalil, wannan sahabi mai girma ya nema. Wani sahabi? Mu'adh bin Jabal shine wanda ya nema. Daga wurin waye nema? Min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya nema daga wurin manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi, an yadullahu ala amalin, da ya nuna mishi wani aiki, yastahiqqu bihi ridwanallahi wa rahmatihi, aikin da zai cancantar da shi ya samu yardan Allah da rahaman Allah. Ya nemi a nuna mai aikin da in yayi Allah zai yarda da shi kuma zai samu rahama. Fa waddaha lahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani a sarari, anna tariqa ila aljanna, lallai hanyar da ke kai mutum aljanna, wal bu'du anin nari, kuma hanyar da ke nisanta mutum a lokaci guda ga barin wuta, amrun, wani al'amari ne, yamlukuhu mar'u, wanda mutum yana iya mallakansa. Allah ya sauƙaƙe ma mutum yanda zai iya, hanyar da zai iya bi ya je aljanna. Allah ya baiwa mutum dama ya mallaki hanyar da zai iya bi kuma ya je wuta. Illa, sai dai duk da haka, annahu shaqqun ala nafsi, bin wannan hanyar yana da wahala akan rayuka, rai ba sa so. Amma sahalun ala man hadahu rabbuhu ilaihi, tana da sauƙi ga duk mutumin da ubangijinsa ya nuna shi, ya shiryar da shi zuwa ga hanya. Wa wasilatu hadha, wannan hanyar ko da ake take kai mutum aljanna ta nisanta shi da wuta, al'ibadatu sadiqa, shine mutum ya bauta ma Allah bauta na gaskiya, bautan da baka neman yardan kowa sai Allah. Kun gane ko? Bautan da a zuciyanka Allah kake neman yardan shi, a aikinka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kake koyi da shi, ita ce ibadatu sadiqa, bauta ta gaskiya kenan, ko mun kankantanta ko mun yawanta. La, kun ga ma gashi ya faɗa, la yabtagi biha illa wajha khaliqihi wa raziqihi. Bautan da idan mutum ya tashi, la yabtagi biha, baya neman wani abu da wannan bautan, illa wajha khaliqihi, face fuskan mahaliccinsa. Fuska shine yarda, face yardan mahaliccinsa, wa raziqihi, kuma mai azurta shi, saboda Allah shi ke azurtawa. In kuma ya azurta ka, arziki ya tabbata. In ko bai azurta ba, bayan da za a samu arzikin duniya ko ta lahira. Wa iqrarihi bil wahdaniyya, da kuma tabbatar masa da ɗayantakansa ba tare da haɗa shi da wani ba. Lafiya, Allah ke ba da lafiya. Ko likita ya baka magani ya maka allura, za ka je asibiti kuma za ka kiyaye dokoki, amma ka sani Allah ke ba da lafiya, shi ɗin sanadi ne. An gane ko? Don haka duk abin da za a nema, a nema wurin Allah. Wa idha maridtu fa huwa yashfin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Sai ce wa idha maridtu fa huwa yashfin ko wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. In ma wani ya ce ya baka abinci, to zai iya gafarta ma zunubanka a filin alkiyama? Wane shi? Ba zai iya ba. Wa ta'diyati faradihi, da kuma aikata duk abin da yake farillai ne ka zo da su.
Idan Allah ya ce wannan abun wajibi ne, kakka tsaya tunanin da sauƙi ko wahala, kutsa kawai. Allah ba zai taɓa sanya ka aikin da zaka cutu ba, babu. Allah baya haka. In ma ya sa ka yi gaye ma tsauri, sai ya sirka ma saboda kai. To me yasa ake sa mu bautan kawai ba azurta mu kai tsaye ba? Wallahi za a iya, ba sai an sa mu bauta ba wallahi. Amma hikiman shine ana so a cire 'yan banza daga nagari. Idan ba a yi jarabawa ba, za a gane nagari? Kun gane magana? Da sai wani ya zo ya zagi Allah, shi ma mai rahama kenan. A'a, Allah ya ce ku zo sallah, ka zo, wani bai zo ba. Yau wato yanzu kai da kanka ka gane ka cancanta, shi bai cancanta ba. Allah ya ce a yi kaza, shi bai yi ba, wane ya yi, shi kenan. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. In an je lahira duk sai Allah ya raba tsakani. Shine hikiman sa a yi bautan, ba wai dan Allah zai amfana da bautan ba, saboda a cancantar da adalcin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah kai mana rahama. To ka aikata duk wani abu na farilla. Malai ce min salatin, kama tun daga sallah. Ita sallah in ka yi ta da kyau, to ba ma za ka iya saba ma Allah ba. Wa saumin, da azumi, wa zakatin, da zakka, wa hajjin, da aikin hajji, duk mun bayani a baya. Sai malam ya ce to duk da haka, walam yaktafi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bima ya ta'allaqu bil aqidati wal ibadati. Sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dai bai wadatu ba, bai takaitu ba da abinda bima ya ta'allaqu bil aqida, da abinda yake da alaka da aqida, wal ibada, da ibada. Kun can a ce ta'budullah wala tushriku bihi shay'a, ko a baya ce ka bauta ma Allah, ka kada shi da kuwa, kaga magana aqida ce. Sannan su sallah da zakka, kaga maganan ibada ne. To duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya a kansu kadai ba, bal akhadha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura, ya ci gaba, ya dullu alal ghidha'ir ruhi, yana nuni zuwa ga abincin ruhi, linnafsi wal qalb, wanda ke amfanar da jiki da zuciya. Muwaddihan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai bayani a sarari, a fili, anna sauma, cewa lallai azumi, riyadatu ruhiyya, wani exercise ne, yunkuri ne na rayuwa na ruhi. Yuqawwil badan, azumin nan yana ƙarfafa jikin mutum ya lafiya. Wa tasunuhu min al khati'a, kuma tana hana mutum ya saban Allah, saboda imanin da azumi ke haifarwa na tsoron Allah. Azumi yana gadar da tsoron Allah. Allah ta'ala ya faɗa: kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce me? La'allakum tattaqun. Kama annal infaq, kamar yadda hadisi ya nuni akan ciyar da dukiya fi sabilillahi, a bisa tafarkin Allah, yamhu dhunub, wannan yana shafe zunuban mutum, kama yutfi'ul ma'un nara, kaman yanda ruwa yake kashe wuta. Wa salatul layl, hakanan sallan da zaka tashi kai a cikin dare, wannasu niyamun, alhalin mutane suna tsaka da bacci, suna jin daɗin bacci, wannan fadilatun, wani falala ne, tasmu bi ruhil mu'min, wanda take ɗagawa da ruhin wanda yake mumini, ila darajatil ula, har sai ta kai shi zuwa daraja maɗaukakiya, darajoji mafiya ɗaukaka. Wa yatlu rasul sallallahu alaihi wa sallama qauluhu ta'ala, kuma a cikin hadisin muka ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Sajada, aya ta 16 ta 17, yace ta tajafa junubuhum, su muminai nagari wanda za su samu rahaman Allah, za ka tarar da kwiɓinsu, kwiɓansu, gefen kafaɗinsu yana nisanta, anil madaji'i, ga barin shimfiɗan da baccinsu, za su miƙe tsaye, yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, suna sallah, suna roƙon shi, khaufan, suna masu tsoron kada su wayi gari Allah bai karɓa musu ba ko sun shiga wuta, wa tama'an, kuma suna kwaɗayi da wannan aiki, suna jin cewa in Allah ya sanadiyan sallan nan suna kwaɗayin samun aljanna. Wa mimma razaqnahum, hakanan idan gari ya waye zaka tarar da su daga abin da muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa fi sabilillah. Allah ta'ala ce sun gama nasu. Ni ko abin da zan ce ga duk wanda ya aikata wannan shine, fala ta'lamu nafsun, ina ma da a ce rai ta san, ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye mata na ni'ima na aljanna, na jin daɗi, min qurrati a'yun, na daga abin da ke sa rai ya fari. Qurratu ayn shine abin da zai saka farin ciki, farin ciki mara iyaka. Wannan kuma Allah ya ce na ɓoye musu abin da zai faranta musu rai ne sai ran haɗuwa na da su. Ba komai yasa ne musu haka ba face jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa.
Sai malam ya ce wa yusawwiru lana rasuluna al-murshid. Allahu akbar. Sai ya ci gaba da suranta mana, yana mana misali manzan mu sallallahu alaihi wasallam al-murshid, mai nuna sarwa, mai wa'azi, mai shiryataswa. Me yake nuna mana? Usula dinana al-hanif, wato tushen ginshikin wannan addini namu wanda yake akan gaskiya a miƙe. Fi suratin ra'i'a, a bisa wani misali, wata sura mai ban sha'awa, shine ra'i'a, mai burgewa da ban sha'awa. Haithu ja'ala al-islam, ta yanda muka ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musulunci ya zama ra'asu shara'i, shine shugaban duk wata doka da Allah yake sawa. Duk wani abu da ake bi na abauta ma Allah, su ma ai wanda suke bautan wanda ba Allah ba sun samu kansu dokoki ko za su yi kaza ran kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To ba wani abin da aka shar'anta ya zamto burgewa kamar musulunci. Wassalat, sannan wassala, ita kuwa sallah amadul islam, ita ce fila madogaran musuluncin gaba ɗaya. Wal jihadu qimmatu wa kamali hay'atihi, sannan kuma jihadi shine asalin girkensa, tushe kenan, da kuma kaman cikan kamala, cikan yanayinsa, cikan yanayi na musulunci. Duk yadda za a kwatanta cikan yanayi, to jihadi ya kure komai. Sannan sai ya ce wa yuhadhiruna al-muallimul hakim, daga nan ne ya ci gaba da gargaɗinmu shi malamin namu mai hikima, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da yake gargaɗinmu a kai? Shine an yantalifa lisanuna, kan mu kuskura harshenmu menene yanfalita ko ya rinka juyawa, harshenmu ya rinka juyawa. Fa yantiqu bil kadhib, ya zamto yana furuci da ƙarya. Wa yashhadu bizur, yana shaidan ƙage, shaidan abin da ƙirƙira aka yi na ƙarya ba gaskiya ba. Ai ma wani sharri, a cewa ke wurin, a cewa ne kuma ƙarya ne, in ya zo ya ce eh yana wurin, haka ya faru. To kun ga wannan shine shaidan zur. Aw yaqdhifa irdan, ko kuma mutum ya kutsa ma wani mutunci, ya yi ƙage a cikin mutuncin wani, ya yi ƙarya a cikin mutuncin wani, ya ƙaga maganar da ba gaskiya ba ne don mutuncin wani ya zube. Wa yakfi, kuma ya ishe mu, annar rasul sallallahu alaihi wasallam, yanda muka ga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, abbara anhu annahu zimamal umur, ya fassara mana harshen mu a matsayin shine zimamal umur, linzamin al'amuran. Ka san linzami, duk wanda ya saba hawa musamman doki, da ka sake shi ka san me kake ce ma doki? Ya tafi, musamman kai masa kafa. In kuma ka ja shi kana nufin mai birki ya tsaya. To kaga kenan harshe akwai inda ake sakin shi ya magana, akwai inda ake kame shi ya shiru. Shine ya sani ma'anan zimam din. Ina fata mun fahimci wannan. Sai ya ce fal khairu wa sharru minhu, domin alkhairi da sharri duk suna zuwa ne daga harshe. Wa qad amsaka bilisanihi, kuma haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da harshensa ya riko da shi ne ba dan komai ba face isharatan liwujubi as-saytaratu alaihi, ya nuni akan wajabcin kai ƙoƙari ka samu iko akan harshenka. Duk inda za a dawo ka tabbatar ka samu iko akan harshenka. Sannan sai ya ce wa ya ta'ajjabu Mu'adh, sai gashi sayyidina Mu'adh radiyallahu anhu yana mamaki an mas'uliyatil ibad, dangane da nauye-nauyen da suke kan bayi wanda Allah ya ɗora musu. Fima talfidhuhu alsinatahum, na daga abin da harshen su ke furta ya magana da shi. Fa yuwaddihu lahu rasul, sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuwaddihu lahu, yana masa bayani a fili a sarari, anna akthara ma yulqi an-nasa fi nar, cewa mafi yawan abin da ke jefa mutum a gidan wuta, min alsinatihim, yana faruwa ne ta hanyar harsunansu. Fallisanu, da haka shi harshe, yahsudul atham, yana girmama mutum laifuka da zunubai. Kama yahsudu almuzari'u ghallatahu, kamar yanda shi ma manomi yake girbe asalin wato karan abin da ya shuka. Shabbaha lisan bi alatil hasad, an kamanta harshe ne da sinadarin abin da ake girbi da shi, kamar fatanya ko kwagiri ko fitiki.
Kaga duk ana amfani da su ko a tsara ciyawa ko a cire abu. To an amfani da harshe ne a matsayin shi ma sinadari ne da ake girbo abu da shi. Walaisal muradu min thaqilatka ummuka du'a'un alaihi. Kuma addu'an da maganan da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka ta wabinka, ba wai yana nufin yayi addu'a mummunan addu'a ba ne ga Mu'az, a'a, bal a maimakon haka abin almuradu, abin da ake nufi izharu ad-dahsha, bayyana mamaki ne da jinjina abu. Yace ya Mu'az, yanzu kai baka ma gane harshe zai janyo ma mutum musiba ra alkiyama ba? Bi ma'ana abun mamaki a ce baka fahimci haka ba. Kun fahimci abin da yake nufi? To sai malai ya ce ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadithi. Na farko shine aljannatu bi rahmatillahi awwalan. Gaskiya ne, aljanna tana samuwa ne kawai da rahaman Allah. Ka yadda da wannan tun a farkon lokaci. Yanzu ka ce aljanna ai mun daɗe muna yi, sai a ce to shikenan, me kuka yi? Sallah nan kafin ka zama mutumin kirki sosai ka tsaye da sallah, shekara nawa kai kana wasa da sallah? An gane wannan? To mun ji. Zo sai me kuma? Duk shekara kana yin azumi, yaushe ka fara yin azumin cikakke? Shekaran ka nawa da fara? A ije duk abin da kai na ibada, a ije. Sai a ce to za a auna su da duk numfashi ɗaya da kake shaƙa ka fitar, ni'iman su mu gani za su biya? Za su biya ba. Sai ce to mu je ido kuma, ganin da kai, ai da idan ka kalli abin da zai amfane ka ka samu, ko ka gane cutarwa ka kauce kar ka faɗa mishi. Da ido ka karanta Ƙur'ani ka samu lada, kai duk zo ka biya. A tafi kunni yaya? A tafi harshe, ƙafa, hannu, lafiyan ma gaba ɗayanta. Wani fa zai iya ƙirga sona ya kwanta asibiti a rayuwar shi, ya kwanta ya jinya asibiti. Wani zai iya ƙirga wannan, yana sane a rayuwar shi so nawa ya kwanta asibiti, zai iya ƙirga ma. To wani kuma yana nan shi kwanciyan shi a asibiti ya fi samun lafiyansa ba asibiti ba yawa. Ka je asibitoci ka tambaya, musamman irin teaching hospitals nan da muke da su. Ko nan KASU kafin a maida ta Kaduna State University, da ba ABU ba ne a wurin? Duk wanda suke jin abin da nake faɗa kuma sun san wurin za su yi shaidan maganan. Akwai mara lafiyan da tun zamanin Sardauna yake jinya a wurin. Tun zamanin Sardauna yake jinya. Asibitin ya zama nan ne gidan shi, sai dai a turo shi waje akan keke a yi maganin da za a na'am.
Ana sunan shi Malam Ya'u.
To kaji ko sunan shi ma Malam Ya'u. An taɓa hira da shi a NT. To alhamdulillah da ka zama shaida su ji. Gashi nan kun ji har sunan shi Malam Ya'u, gashi nan Malam Bakar ya faɗa. Shi fa asibiti sai da ya koma gidansu ba. To a ɗauko wannan auna da ibadan ka, shi lafiyan da Allah ya baka za ka isa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Sabai suka jinjina suka ce hadda kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce har da ni, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamansa. Kuma Allah ya riga ya lulluɓe shi da rahaman, inna fatahna laka fathan mubina. To amma ku gane cewan duk ƙoƙarinka ka roƙi Allah ya maka rahama kawai malam. In aka ce za a yi bincike ba a tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisaba udhiba. Duk wanda aka tsananta masa bincike ran alkiyama, to ko ƙirga sha yan wuta, ya shiga wuta ya gama, sai an masa azaba. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, alaysa Allah ta'ala yaqul fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Ashe ba Allah ta'ala mun ji da kansa yana cewa akwai waɗanda da sannu Allah zai musu hisabi, hisabi mai sauƙi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zalikal ard. Wannan shi kawai bijiro da ayyukan za a ce ka san laifinka ne ko ka san ka yi, to an yafe ma, wuce, ba sai an auna ba. Sai ya ƙara cewa man nuqishal hisaba udhiba. Duk wanda kuga an tare shi ran alkiyama an ce ku sauke kayan shi za a bincika, ya ce wallahi sai an masa azaba dan ba zai iya biya ba, ba a fita. Allah ya mana rahama Malam Abubakar, Allah ya yafe mana. Na'am. Aljannatu bi rahmatillahi awwalan. Aljanna tana samuwa ne da rahaman Allah farko. Thumma al'amalu thaniyan, sannan sai aiki na biyu. Ba kuma a miƙe kafa A ce to ai in Allah ya mu yan aljanna ne, yan aljanna ne, mun yi imani shikenan, ai Allah mai rahama ne, ai musulmi bai dawwama a wuta, sai ka ki sallah, za ka ci bugu. Wallahi malam, wallahi mutum zai ji ba daɗi. Kabarin nan jama'a, kabari in ya matsa mutum, kai ba zan kwatanta da ƙirji na ba, amma ƙirjin wanda zai matsa ribs, ai kun sa haka ƙirjin mai sunan shi, waɗannan ƙasusuwan ƙirji suke ko, to sai sun shiga junansu sun matse, sai sun shiga sun matse. Wannan fa ba je lahira ba fa, ba a fara komai ba da abin da ya shafi lahira, hayatul barzakhiyya ake magana. To kun ji na farko daga cikin abin da za mu fa'idanta. Na farko, za mu yadda Allah ne mai rahama da aljanna, da rahamarsa ake zuwa aljanna. Na biyu ko wallahi za mu yi aiki iyayenmu. Sai na biyu, al'uluhiyya wal wahdaniyatu wajibani fi haqqillah. Al'uluhiyya, cancantar da Allah da bauta, jin cewa ba wanda za a bauta ma in ba Allah ba. Wal wahdaniyya, da jin cewa shi kadai ke gudanar da komai, komai nashi ne kuma shi kadai ake ma. Wajibani, waɗannan wasu abu ne na tilas, na wajibi guda biyu, fi haƙƙin lahi, wanda suka shafi haƙƙin Allah, ba haɗa shi da wani a ciki. Na uku, al'ibadatu, ibada, duk abin da ake ce ma ibada, babba ko ƙarami, na wajibi ko na nafila, in dai ibada ce, tamhul khataya, tana shafewa, tana goge, tana kankare zunubai. Sai na huɗu na kusa da ƙarshe, aljihadu, yin jihadi, faridatun, wani farilla ne shi ma a musulunci, muqaddasatun, wanda take tsarkakewa, nu'li bihi kalimatallahi, wanda muke ɗaukaka kalmar Allah da shi. In aka yi jihadi to kalmar Allah tana ɗagawa, ta zamto ta ce maɗaukakiya. Sai na biyar na ƙarshe, ya ƙuduna lisan, shi dai harshen nan da Allah ya ba mu, to yana jan mu ne, yana mana jagoranci ne, harshe yana mana jagoranci ne zuwa ga ɗayan biyu, imma ila jannatin, ko dai harshen nan ya kai mutum gidan ni'ima, lambun ni'ima ita ce aljanna, au ila narin, ko harshen nan ya kai mutum gidan wuta ya kuma dawwamar da shi babu fita. Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. To ina ganin na ya kamata mu dasa aya, minti 8 muke da shi, mun shiga wancan karatun zai yi gurbi, ba zai fita yadda ya kamata ba. Insha Allah sai mu takaita a nan. Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗora. Allah Bakar, na'am, je ka gama. So ina ganin anan za mu takaita insha Allah ta'ala ko? Akwai ɗaya daga cikin makwabtanmu kuma malamanmu da suka koyar da mu, Malam Umar Tanim. A ɗazu da yamman nan an yi jana'izar mahaifinsa da Allah ya masa rasuwa unguwar Dosa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mishi, Allah ya kyautata makomansa, Allah ya sa aljanna ta zamto makoma a gare shi da mu baki ɗaya, Allah ya sa jinya da ya zama kafara, Allah kuma ya ba iyalai da 'yan uwa da duka al'umma musulmi haƙurin rashin sa da aka yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وقهر الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير وكل ميسر بتيسيرك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. To amin ya rab, Allah ya amsa mana.